Kamfanin tuntuɓa na Supreme Success Educational Consultancy Services haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ɗalibai na manyan makarantun 'yan asalin jihar Katsina sun gudanar da taron tattaunawa da ɗaya daga cikin masu neman kujerar gwamnan jihar Katsina a shekarar 2023. A ranar Asabar 18 ga watan tara shekara ta 2021, kamfanin ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmed Tijjani na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke nan Katsina, haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ɗaliban manyan makarantu na 'yan asalin jihar Katsina suka gudanar da taron tattaunawar da aka yi da ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 idan Allah kai mu, wato Dr. Dikko Umar Radda. Tattaunawar an gudanar da ita akan abubuwan da suka shafi ci gaban ilimi da koyar da matasa sana'o'i domin daƙile talauci a tsakanin matasa. Yayin tattaunawar, ɗaliban sun yi kira ga Dr. Dikko Umar Radda, idan Allah ya bashi damar zama gwamnan jihar Katsina shekara ta 2023, da ya nemo hanyoyin da za su zama makoma ga rayuwar ɗaliban manyan makarantu.
Ana ta magana aikin gwamnati, aikin gwamnati, aikin gwamnati, amma a zahiri na gaskiya kuma kowa ya sani, in za mu faɗa mu kanmu gaskiya, aikin gwamnati yanzu ya yi karanci. In ma da za ka same shi, ina an faɗa cewa kila sai kana da hanya, sai ka san wancan, sai ka san wancan kafin za ka samu wannan damai. Matasa a halin yanzu hankali ya kamata ya karkata akan harka ta entrepreneurship ko kuma ce hulɗa ta kasuwanci. Amma ranka da ana ta magana kasuwanci, kasuwanci, ba da horo, ba da horo, amma jarin da za a yi kasuwanci ya zama tashin hankali. Akwai mutane da za a ba su horo ko za a tallafa musu, za ka samu cewa kila injin da za su ci gaba da kasuwanci ya gagara, kila kayayyakin da za su yi amfani da su wurin ci gaba da kasuwancin ya gagara. Ranka daɗe, wani tsari kake da shi na samar da guraben ko kuma ce na tallafa ma ɗalibai tun suna makarantu? Misali kamar jami'a ta Umaru Musa University, idan kana aji biyu akwai kusan da ake ce mai entrepreneur development skills, za a koya ma dabarun sana'o'i da makamancin haka. Idan ka je level 3 akwai practical din, amma wannan bai wadatar ba. Domin misali ni yanzu lokacin ina level 3 an koya masa sana'ar photography, a kuma photography na gama, amma misali ba kyamarai, ba kayan aikin, kun da kuɗin da sai kayan aikin. Ranka daɗe, wani irin tsari kake da shi wurin tallafa ma ɗalibai akan irin waɗannan kasuwanci?
Ɗaliban sun kara da cewa rashin aikin yi ko sana'a ga matasa yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ta'azzara matsalar tsaron da ƙasar nan take fama da shi, wanda ya shafi jihar Katsina. Bayan jin kiran ɗaliban, Dr. Dikko Umar Radda ya ce buƙatar da ɗaliban suka yi kira gare shi yana ɗaya daga cikin ƙudurin shi idan Allah ya ba shi damar zama gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2023.
So Allah ya ba mu ilimi, ya ba mu basira, kuma mun san abin da ke faruwa a duniya. Kamata ya mai applying wannan basirai da wannan hikimar da Allah ya ba mu, mu ga cewa mun yi tsari na ilimi wanda zai zo ya taimaka ma mutanenmu ta hanyar ci gaba, ba ci gaba na abin nan ba, ci gaba na zamani, na cewa duk sana'ar da aka taba, duk wani sabon technology da aka kirkiro da shi, muna da hanyoyi, muna da expert wanda za su iya addressing wa'annan abubuwan. Yanzu yau maganar da ake ana maganar yanzu ko mechanics ka ɗauka kawai, ana maganar mechanics na zamani wa'anda za su ɗora mota bisa diagnostic machine ya iya gano me ke damunta, me za a yi, me za a yi, duk motocinmu na zamani. Yanzu in ka zo jihar Katsina, kana iya cewa mutum nawa ne yake da irin wannan ilimin? Idan ba muna da wani institution a jihar Katsina wadda ke addressing irin wannan matsalolin, da duk abin da ka zo a jihar Katsina, kila in an samu matsala daga Kano ko Kaduna ko Zamfara ko Sokoto, sai a ce ku kawo su Katsina, Katsina ne ke da mutanen da ke iya yin kaza. Wannan abin in muka samu expertise akan wa'annan abubuwan, su ne za su jawo mana jama'a su zo Katsina, su zo da tattalin arzikinsu, tattalin arzikin jihar Katsina ya karu, maimakon mu ɗauki dukiyarmu da kayayyakinmu mu je wata jiha neman gyara ko neman wa'annan abubuwan.
Tare tattaunawa da gudanar a babban ɗakin taro na Katsina Motel ya samu halartar malamai daga manyan makarantu, ɗalibai asalin jihar Katsina da ke manyan makarantu da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.